Gami, limamin masallaci na Abubakar Siddiq da ke nan Lalan Gusau, kuma shugaban ƙungiyar Jama'atu Tajdidil Islami ta jihar Zamfara, yana da minti 15 domin gabatar da ta'aliƙin shi.
Masha Allah. Okay. Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a cikin wannan muhabara mai matuƙar muhimmanci da albarka wadda malam ya yi mana, wadda gaskiya ni na ji Albidaya wan Nihaya. Malam ya ɗauka tun daga farko har zuwa ƙarshe. Maganar ta'aliki sai dai a ce menene mutum ya fahimta ya fa'idantu. To ko su ba za su haɗu gaba ɗaya ba, sai dai wato ka ja hankalin 'yan uwa masu saurare, mu ɗalibai, domin mu fita da wasu fa'idoji da za su wato ainihin ƙara huskantar da mu zuwa ga abin da ya kamata mu huskanta. Mu dai Allah halicce mu ne kawai domin mu bauta mashi. Bauta Allah kuma akwai ta kowane ɓangare, kuma ko ina ana son mutum ya bauta Allah. Yadda tunaninka ya kasance ya zama bauta Allah, yanda hadafi manufar da kake son ka cimma ta zama bauta Allah, yanda hake yanzu da abin za ka yi da komai, ilimin da kake da shi na addini da na zamani, duk ilimin addini ne, ya zama gaba ɗaya zai tafi ne domin bauta Allah. Wannan shine babban abin zai amfane mu a wannan rayuwa. Abin da na fahimta cikin wannan muhadara da malamin mana shine kada mu manci cewa wannan addini addini ne na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma Allah ya riga ya yanke hukuncin shi addinin shi ke da galaba. Wannan albishin ne kware mai raya zukatanmu wanda zai sa mu ji daɗi. Allah ta'ala ya ce shi wannan addinin ko har abada shi zai galaba. Wato za a iya ƙulla masa makirci, innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida famahil kafirina amhilhum ruwaida. Su ta ƙulla makirci kowane iri, Allah mai da musu. Da ƙarshe Allah kita wa inna jundana lahumul ghalibun. Har kullum rundunar musu za su yi nasara. Ba dole ne rundunar Allah zama wata ɗimbin yawa da take da shi ba, a wasu zaɓaɓɓun mutane na cikin al'umma. Akwai lokacin da manzo Allah ce walakanci zai riƙa faɗa mu wani al'umma, har sahabbai suka ce to saboda rashin yawa ne ya Rasulullahi? Annabi ce bal antum yawma idan kathir walakinnakum gutha'un ka gutha'is sayl. Lokacin kuna da yawa lunkin ba lunkin, amma dai kun zama kamar tukuba wadda ruwa suka jawo, taron tsintsiya ba shara ba. Ka kina ashe ba wai yawan ba ne yake tasiri a wannan addinin, istiqama da tsaya gare shi. To sai aka nuna mana cewa ita wannan istiqama da tsayawa darama kan addinin, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai riƙa jaddada ma wannan al'umma wannan matsayin har abada. Tunda Allah ya aiko manzon Allah har a busa ƙaho, to addinin ba sai zai kasance haka nan kara zube ba tare da Allah ta'ala ba shi wannan gudunmawa na jaddada wato addini ba. Malam ya faɗi hadisai da dama, kuma da ƙarshe dai aka zo magare tukewa dai hadisai sun inganta, musamman mu yanzu a zamanance saboda kasawa, ko da masu ilimin addinin duk sai mu dogara ga Albani. Da mun bugo mun ka janci ai a cikin sahiha, kamar yadda malam ya faɗa, lamba ta 900 da lamba ta 599, haka yake, lamba ta 599 a cikin sahiha ce wannan hadisin ingantacce ne. Kaga wala Allah wato ingantawar Abu Dawuda da na Hakim da na Baihaqi da na Khatibul Baghdadi, duk wata ƙura na iya tasowa daga baya. To amma ina baya zo ce maka ai hadisi nan ya inganta, kuma ga malaman hadisi ba wanda kalubalance shi, to kaga mu ƙananan ɗalibai kawai sai mu ce to wani aiki za mu gina akan wannan zance na manzo Allah wanda ya tabbata. Kenan mun tabbatar da wannan addinin Allah ba zai ƙyale shi ba mujaddadi ba, Allah zai tada mujaddadi. Kuma kamar da malamai muna bayani, shi addinin tunda faɗi yake da shi a kowane ɓangare zai iya samun wato ainihin wannan tasjidin.
Allah ta'ala ya jaddada shi. Mana ya kama siffofin mujaddadi, ba sai mun koma ba. Dole ne kasance wato an Ahlus sunna wanda yake da aqida irin ta manzon Allah da sahabban manzon Allah, yake tafiya wato ne akan tsarin su da sauransu da sauransu. To kaga duk amuna wannan bayani. To wani abu mai muhimmanci, Malam Yusuf al-Qaradawi a cikin littafin sa wanda ya kira Min Ajli Sahawa Tujaddidu Dina wa Tanhadu bid Dunya, littafi ne dan bai wuce shahi 200 ko da 50 ba, kusan shi ma akan wannan magana wato ne ya tarkizi, har ya kawo wannan lafazi na man da aka ce man yujaddidu laha dinaha ya ba'asu. To man ɗin nan sai kawo maganan da wato ana wato Imamu Suyuti da su Ibnu Asir da wasu daga ciki suka tafi akan ta na cewa mujaddadin nan dole zama ƙwallin mutum guda ne wanda zai jaddada dukkan ɓangarorin addinin sauransu. Amma wanda yake su Imamu Zahabi da sauran malamai dama da ya kawo, wanda shi ma da ya munakasha sai ce ya ƙarfafi wannan ɓangaren na malaman da suka ce mujaddadin nan ba dole ba ne ya kasance mutum guda. Mujaddadi yana iya zama wato wata makaranta ce za ta watsar da wata faɗakar da mutane, faɗakar wannan ta game duk al'umma, har da ba wanda yake ɗan wannan makarantar ba shi ma duk, kamar irin karantarwa Shehu Ɗan Fodiyo da ma ya ba mu misali da ita. Ai Shehu Ɗan Fodiyo da ya zo, da wanda ya da shi da wanda bai da shi ba, duk gaba ɗaya sai da wannan sahawa ta Ɗan Fodiyo ta mamaye ko ina, har ya zama dukkan malamai ba ma mai iya cara a ji cara shi in ba tare Ɗan Fodiyo ba. Hata manya-manyan malamai suka karantar da shi, duk wanda ma za a ji sunansa sai ya samu an allaka so shi Ɗan Fodiyo. Amma ko malaman da suka gabace shi, duk wanda ba haɗa sunan shi Ɗan Fodiyo ba, to sunan shi ma an riga an shahe shi, an manta da shi da sauransu. A tarihin malaman su irin su Malam Jibril, irin su Malam Bawa Bazanfare, duk za su samu aji su ne albarkacin Ɗan Fodiyo. In ba na Ɗan Fodiyo su ba da an manta su. To irin wannan ana iya samu wani lokaci ba lokaci, amma dai tajdidin nan man ɗin nan to yana iya yiwa zan mufrad, yana iya zan mutum biyu ne, yana iya zan mutum da yawa. Har ya kawo wato ya kafa hujja da cewa lalle wannan man ɗin tana iya zama wato mutum ɗaya da ɗaiɗaiku da mutane da yawa, wato kuma a same su a ɓangarorin duniya. Sai kawo da Allah ta'ala yake cewa wato a nan wa may ya'mal min as-salihati min dhakarin wa unsa wa huwa mu'minun, har da zuwa fannu hayatan tayyiba, har zuwa ƙarshen suratul Nisa, inda Allah fa ulaika yadkhuluna janna, fa ulaika yadkhuluna janna, shine ke son ka fa ulaika yadkhuluna janna. An fara da man wa take mufradi, amma ƙarshen ta kuma sai ta zo a matsayin jam'i, domin an cewa ita man nan man din yana iya zama mutum guda, yana iya zama mutum biyu, yana iya zama mutane da yawa. Wato to sai ƙara fitar da bayani ce yana iya yiwuwa ya zama wani zai jaddada addini a ɓangaren likitanci ne, wani zai jaddada addini a ɓangaren injiniyanci ne, wani zai jaddada addini a ɓangaren sarauta, wani zai jaddada addini a ɓangaren yaƙi. Amma da duk ya kasance da sunan addini da ilimin addini kuma domin addini. To ana iya samun wannan ɓangarora da yawa. To wannan dai na ɗaya daga cikin abin da yake da muhimmanci, wato mu fahimci cewa ba dole ne ya zama mutum ɗaya ba. Amma kamar yadda malai ta ba da misali Ɗan Fodiyo, shi Ɗan Fodiyo mujaddadi ne, wato wanda yake in an ba mutum aiki na samo mujaddadi irin Ɗan Fodiyo, to an ba shi aiki mai wahala ƙwarar da gaske. Don mafi yawanci in ka cire wani sun ka riƙa daula ta musulunci irin Umar bin Abdulaziz, to kafin ka samu irin Ɗan Fodiyo sai ka yi da ƙyar. Saboda ko da malami ne ya jaddada addini, ko da in malami ne sai ka samu yana neman gudunmuwa basaraken zai fake bayan shi domin ya ba shi gudunmawa. In kuma wato ainihin mai mulki ne, shi ko na buƙatar malamin zai jagorance shi, kamar irin abin da ya faru a wasu dololi sauransu. Amma ce shine malamin, shine mai wuka, shine mai nama irin da Ɗan Fodiyo, to wannan yana da wahala. Kuma ya fara tun daga aƙidan mutane har zuwa ibadarsu, har zuwa kasuwa, har zuwa gama nono da ruwa, har zuwa ƙaramin abu da babban abu, babu abin da bai jaddada na addinin mutane ba Shehu Usman Dan Fodiyo. Kuma wato ainihin a ilmance kai akwai ma wata muwafaka mai ban mamaki, wanda wannan baka ma iya ƙoƙari sai dai Allah ya baka iko.
Irin shekarun da manzon Allah ya yi, su Allah ba Ɗan Fodiyo. Shekara 63, shi ma shekara 63 ya yi. Kaga wannan baka ta bari ma in ƙoƙari, sai dai Allah ya so kawai shikenan da sauransu. To wani abu mamaki, ana ganin yaƙin ma da ya zama ƙashin bayan nasarar shi na kafa daular musulunci shine yaƙin Kwato. To abu mamaki, shi ma yaƙin ya faru wato a cikin watan Ramadan, kuma shi ma ranar Juma'a, ana ta 17 ga watan Ramadan. Kuma lokacin gaba ɗaya almajiran Shehu ba su wuce mutum 313 ɗin ba, kamar irin wasu ka je yaƙin Badar da sauransu. To kuma waɗannan su sun kan dalilin karya wato daular sarakuna Hausa da kuma dalilin tabbatar da. To kaga irin waɗannan duk muwafaka ne mai girma da sauransu. Na ji daga babban malami Professor Sani Umar kwanan baya da ana Rijiyar Lemu da ana magana game da wato wannan masu zagin Ɗan Fodiyo da sauransu sauransu. Yake cewa ai shi Ɗan Fodiyo yadda ya nazarce shi da daula da ƙoƙarin sauransu, wato irin muwafaka da mutaba'an manzon Allah kwabo da kwabo take cikin rayuwar shi ba kaɗan ba ne. Tun daga irin bi'a da ya taso a cikinta, kamar da koda wato ana a cikin Al-Mujahidul Kabir fi Garbi Afriqiya, wato Dr. Aminu Dina Abubakar shi ma kawo wannan, shi ma faɗi wannan, hatta irin bi'a wato ƙasar Hausa ta yi kama da bi'a ta ƙasar Larabawa ta Jazira lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, da irin yanayi ka hadda irin yadda ya yi jihadinsa har zuwa cimma nasara, har zuwa inda ya naɗa sarakuna kamar yadda manzon Allah ke turo za su jagorance shi, duk ya kawo wato ainihin wannan. To saboda haka a taƙaice kaga shi akwai irin shi, amma sai ka samu cewa ko zamaninsa ana ganin Shehu Abdullahi Gwandu shi ma mujaddadi ne ƙarƙashin mujaddadi, domin kamar irin tajdidin da wato Imamu Suyuti ya yi, to za ka ga can irin wannan tajdidin na Malam Abdullahi Gwandu, kowane fanni na ilimi sai an ɗauke shi a yi magana a kan shi, da ƙarshe ma sai an masa alfiya. Ka zo wajen mustalahu, ka zo wajen, ka zo duk wani abu za ka taɓa da sauransu, wajen usul, wajen menene, duk wani ilimi kusan za ka samu cewa Malam Abdullahi shi ma sai da kasance mujaddadi ne ƙarƙashin Shehu Ɗan Fodiyo. Ba shi ko mu Ɗan Fodiyo mujaddadi ne na gaba ɗaya. To amma ana samun irin wannan mujaddadan na ɓangarora, wato yanzu kamar wanda nake so dama mu ɗan rihe da shi zuwa wato ainihin ƙarshe yanzu, irin wannan wato duk yanayin da al'umma ta samu kanta na damuwa da rauni da roshewa, to sai Allah ya sake tagka da ita ya jaddada ta. Kwanan baya na gani daga wani malamin da ba zan iya tuno sunan shi ba da sauransu, yake cewa hatta yaƙin da yake faruwa yanzu a Gaza yana nuna mana irin kamar wannan alƙawalin Allah ne na sake jaddada wani al'umma ɓangaren yaƙi. Saboda wannan mutanen da suke yaƙi ba suna yaƙi da Isra'ila ba ne, suna yaƙi da duniya ne baki ɗayanta. In an ce duniya, ana nufin Amerika da duk ƙawayenta da kowane irin makamai nasu da sauransu, sun ba Isra'ila, sun ƙarfafe ta, na sun ƙarfafe ta da shi, saboda ana ganin cewa da sun fara wannan yaƙin to ba za a yi awa guda ba face an shafe Gaza baki ɗaya da sauransu. Amma sai abun fatahumullahu min haythu la yahtasibun, inda ta inda ba su tsammani. Saboda menene? Domin a lissafin Turawa an rosa daular musulunci, ta rasa wato ainihin runduna wadda za ta yi yaƙi da sunan musulunci, ta iya fuskantar wato ainihin kafiran duniya, wato 1924, 1924 wato shine wato shekarar da aka rusa daular musulunci. Kuma an taso, an taso, an taso, mun zo 2024, shekara 100 kenan baki ɗaya. Saboda haka nan wannan wata alama ce ta dama da hadisai sun inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa wato akwai runduna wadda za su yaƙi domin Allah, wadda kuma wato wanda ya taimaka mata ko wanda ya ƙyale ta ƙi taimakon ta ya saba da ta, ba za su taɓa karya su ba har alƙawalin Allah zo, shine ranar kiyama, ba za a taɓa kafa wannan rundunar ba, ba za a taɓa rinja wannan rundunar ba. Hadisi ya tabbata a cikin wannan hadisi ne muttafaqun alaihi. To akwai wani hadisi wanda akwai magana a kan shi, wanda aka tambayi manzo Allah ina ne suke wannan, Allah annabi yake cewa bi Baitul Maqdis wa aknafi Baitul Maqdis. Wannan rundunar din wanda ba za a iya ruguza ba duk yaƙi a Baitul Maqdis, nan masallacin Qudus sasanni, wato inda Palestine take, nan ne za a samu wannan rundunar. To saboda haka nan wannan ma wato wani ɓangare ne jaddada addini. Na ga Professor Umar Labdo ya yi bayanin cewa yana sa ran insha Allahu ta'ala Gaza ita ce za ta zama sabon headquarter addinin musulunci. Dana ma shi musulunci ba a kawo shi cikin sauƙi, sai an guruzu, sai an buga, an buga, an buga. To duk irin bugun da ba a taɓa yi ba, duk irin bugu na rashin imani, duk irin bama bama rashin imani an zuba su ga waɗannan mutane, amma ba a rinjaye su ba. Saboda haka ya ce yana sa ran insha Allah ta'ala ce sabuwar headquarter daular musulunci. Wato ga tajdidin da Allah tabaraka ta'ala zai mana. To sai abu da malai faɗa na ƙarshe, wanda an ce masu minti 3 kila ban sani ba, ba su wuce biyu ba yanzu. Muhimmancin daular musulunci wadda ba ma yin magana a kanta, muna ganin kamar sai mu tawilantar da ita, alhali wani abu ne tabbatacce wanda yake Ibn Kathir a aya ta 80 a suratul Isra'i ya kawo wato na magana, inda Allah ta'ala yake ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: "Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhrija sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira." To ya kamo tafsirin Imam al-Qatada ga wato anin wana Ibn Kathir ya kawo wannan sultanan nasira, ƙarfi da zai tabbatar ma manzon Allah ya tabbatar da musulunci, wanda in ba da wannan ƙarfin ba sai dai ya riƙa ba da labari, sai dai ya riƙa raɓe-raɓe, amma ƙarfin zai ba shi dama ya tabbatar da musulunci, ya kare musulunci, shine daular musulunci. Allah ya ce manzo Allah ya roƙa kuma Allah ta'ala ya bashi. Annabi ya wannan addu'a kuma Allah ya tabbatar mashi da daular musulunci a Madina, wadda daular musulunci ta Madina ba a shekara 8 ba sai da an ka dawo an ka cire garin Makka albarkacinta, aka yaɗa musulunci din ake so, aka kare musulmi mustad'afuna mazlumina fil ardi, wa suke sai an ɓoye sun ka zo a yi addini ga hili. To wannan daula su Turawa sun san muhimmancinta, don haka suka shekara 500 wato wajen abin na crusade, abin hurubu, abin salibiya, suna ƙoƙarin wannan daula sai sun karya ta, domin in akwai ta al'umma musulmi ba ta taɓuwa. Sai sun kai nasarar karya ta, sannan sun kame da musulmi tarwatsa a ɗakin duniya, sun kame da mu daidai da kasan kaza ta fito da sabo ƙyanƙyasa, a kama kaza a yanki a bawanan ɗiyan watsi a ɗakin duniya. To wallahi yanzu haka musulmin duniya suke. Amma in akwai wannan daular, to shine za ta ba su kariya, ta kare aqidar la ilaha illallah, ta kare ibada, ta kare mu'amala, ta kare komai. Amma in babu daula, to aqida buɗe take, kowa na ƙirƙira duk abin da ya ga dama, ya haɗu abin da ya ga dama, a ce yana da yancin komi in banda yancin biyan Allah. To wannan abun kuma duk musulmin da yake inda babu daula ta musulunci, aikin shi shine aikin samar da ita ko kuma ya hijira ya bar inda yake zaune. In mutuwa ta zo mashi a irin wannan yanayin bai komai ba, wallahi ba zai karɓa tambayan mala'iku ba, balle tambayan Allah. Don mana za ta fima kuntum, ce kunna mustad'afina fil ardi, ce ana ba hujja bace. Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha? Sai Allah ce fa ulaika ma'wahum jahannama wa sa'at masira. Saboda haka nan Shehu Abdullahi, Malam Abdullahi, Malam Dan Fodiyo littafi guda rubuta akan wannan, cewa duk inda musulmi yake wajibi ne ƙoƙarin tabbatar da daular musulunci, ya gyara abin da ba daidai ba, sai yana ƙarƙashin daular musulunci, don ya yana da hujjar rayuwa a wannan wurin. In ko ba zai iya ba, to wato a nan sai ya hijira ya bar wurin, ya te sai ya koma Saudiya, can da daular musulunci. Constitution su la ilaha illallah, ko in kana biology, in kana chemistry, in kana history, duk abin da aka yi za a kawo maka hujjoji da ayoyin Qur'an da hadisan manzo Allah, haka za ka karance shi, ba za a ce babu Allah ba. To sai ka koma can kuma hako ka je koro ka za a yi. To ina ba visa ba ta, don haka sai ka tsaya nan kai aikin tabbata, kai ma dan kasa ne kamar kowa. Yana ko kana da yanci kamar da kowa ke da yanci, ka tsaya a gugurma a gumurzu da kai, kace sai ka taɓa la ilaha illallah Muhammadu sa, ba kai ma kowa lahi ba, addinin ka ce kai haka nan. Amma ka ce kai ba ruwanka, zaka sha roman dimokuraɗiyya yayi maka, to kana shan roman dimokuraɗiyya baka ce za ka gyara ba, kana zuwa gaban Allah ka ce kuma kana da abun bai maka daɗi ba, yayi maka daɗi. Don haka yanzu hujjar mu shine mu gyara. To ina riha da wasu baitota da wani bawan Allah yayi isharar su za mu fahimta, yake cewa don tsaye da haddin shari'a, don tsaye da haƙƙin shari'a, farilla ne ta kifaya in akwai mai tsayarwa. Farillar kifaya idan an ka bata ba ayi shari'a musulunci a matsayin Najeriya, to wannan farillar da ba a yi ta zanta aini ga kowa da kowa. Don haka ƙin tsaye da tsarin shari'a, laifin shi ya zan abin rarrabawa ga dukkan musulmin da ke zaune dirshan suna harakokin husan ba kulawa, ana ta baɗala, ana ta fasadi, ana keta girman mai raya kowa. Don haka nan sai kawo da rihe cewa ba mu da hujja, sai da mu tashi mu ƙoƙari Mu yi aiki domin mu yi abin da mujaddadan nan sun kai, domin ma mu ga mun jaddada daular musulunci, mu rayu ƙarƙashin ta. Muna roƙon Allah ya nuna mana haka. Assalamu alaikum warahmatullahi.